فوربك لنحشرنهم والشياطين ثم لنحضرنهم حول جهنم جثيا. ثم لننزعن من كل شيعة أيهم أشد على الرحمن عتيا. ثم لنحن أعلم بالذين هم أولى بها صليا.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkanmu da haɗuwa a yau Asabar, kamar 5 ga wata ko? 5 ga watan 8, watan Sha'aban, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama daga Makka zuwa Madina na da shekara 1447. Kenan babu wata guda ga zuwan Ramadana insha Allah. Allah ya nuna mana cikin aminci.
Amin.
Daidai da lissafin Bature, shi kuma kamar yau 24 ga watan 1 miladiya ga kaddarawa shekara 2026. Ga mu a wannan shiya mai albarka, shiyar Sabon Garin Rugawar. Ko? Sabon Garin Rugawar. Abin da ya haɗa mu a nan shine wa'azin musulunci ƙarƙashin makarantar babban malaminmu a Sheikh Musa Ayuba Lukuwa. Kamar yadda kowa ya sani, wa'azinmu ga hili yake, kuma duk inda muka ce kayan muhara karatu muna yin bayani. Galibi wa'azozinmu ƙarƙashin wannan makarantar muna ƙoƙarin kira zuwa ga tauhidi, a kaɗaita Allah da bauta, ka a yi shirka da Allah. Sai abin da ya shahi jawo hankalin mutane akan sunnan manzon Allah, biyar sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ka a yi bid'a. Saboda su sun ga ƙunshi addinin gaba ɗaya, tauhidi, sunna. Idan ka ce la ilaha illallah, ɓangare ɗaya na kalmar shahada kenan. Ɓangare na biyu shine Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. To ai la ilaha illallah ɗaya a kaɗaita Allah da bauta take magana. Muhammadu Rasulullah shi kuma bautan na a yi yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya karanta, shine la ilaha illallah. To alhamdulillah, mun saurari wa'azi daga bakin Dokta Kasim Go, Allah ya saka mai da alkhairi. Ko nan mun ga tsaya, ai mun sha wa'azi. To amma zan so in jawo hankalinmu akan wani hadisi kwara guda wanda muna yawan karanta shi cikin Arba'unan Nawawi. Hadisin Al-Irbad bin Sariya, wanda shi Irbad bin Sariya sahabi ne daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Irbad bin Sariya ya ce, wa'azna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama mau'izatan balighata. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi muna wa'azi, wa'azi wadda ta kai matuƙa. Kaga wa'azi aikin annabawa ne. Shi yasa muke zagayawa lungu da saƙo, mu ma muna yin wa'azi ba don mun yi kowa iyawa ba. Wallahi cikin taron waɗanda kake isar da saƙo zuwa gare su akwai wanda ya yi ka ilimi. To amma shi wa'azi tunatarwa ce, kamar yadda Allah ya ce wa zakir.
وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين.
Allah maɗaukakin sarki ya ce wa zakir, ka tunatar ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin, domin tunatarwa tana amfanuwan mumini. Da kaga ana tunatarwa, ana wa'azi a unguwarku, a ƙauyenku, a garinku, a shiyarku, wa'azin bai tasiri gare ka, baya da amfani gare ka, to kakkai wata wata, kai ba mumini kake ba. Dan ko Allah maɗaukakin sarki cewa yayi ka tunatar ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin, domin tunatarwa, wa'azi yana amfanuwan mumini ne. Kaga kai in bai amfanuwarka, ka ma matsu masu wa'azin gaske su ba koyi suna disturbing naku, waye waye, a shikenan kai kwantar da hankalinka, ba mumini kake ba. Wanda ba mumini ba sai ya zama ni, wanda ba mumini ba sai ya zama ni, mushriki ko kuma mujrimi ko kuma fasiki ko kuma na iska. Wala alaran mai ce ba ai alaran da gaskiya sai mana. Allah ya ce wa zakir, ka tunatar ya kai Annabi Muhammad, fa inna zikra tanfa'ul mu'minin, tunatarwa tana amfanuwar mu'mini. Da baka zama mu'mini ba, alal aqalli dai ko dai baka zama dai waɗanga abubuwan ba dai mu'mini yake ba ko, to sai ka zama ni wani abu can daban. Da haka yi ƙoƙari ka zama mumini. To wa'azi aiki ne na annabawa. Shine shi Irbad ibn Sariya yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yayi muna wa'azi, wa'azi wanda ya kai matuƙa. An gane ko? Wajilat min hal qulub, wanda a wannan wa'azi zukata sun ka ainihin girgiza, sun ka ɗau caji zukatan sahabbai. Sahabbai an kai wa'azi sai zukatan su ɗau caji. Kai kuma an kai wa'azi a shiyar ku, to ba mu sani ba, yi ƙoƙari dai naka kai ma su ɗau caji, saboda kiran ka ake yi zuwa ga ni, zuwa ga abin da zai raya ainihin zuciyarka a nan duniya da kuma gobe alkiyama ka shiga aljanna. Ya ayyuhal ladina amanu.
يا أيها الذين آمنوا ما لكم إذا قيل لكم انفروا في سبيل الله اثاقلتم إلى الأرض أرضيتم بالحياة الدنيا من الآخرة فما متاع الحياة الدنيا في الآخرة إلا قليل.
Ya ayyuhal ladina amanu stajibu lillahi.
يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم.
Na'am.
واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون.
Waɗannan ayoyin duk suna kira zuwa gare mu cewa idan ana wa'azi mu karɓa wa'azi.
Allah madaukakin sarki ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kun kai imani da Allah, kun kai imani da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, kun kai imani da ranar lahira, kun kai imani da mala'iku, kun kai imani da ƙaddara ta alkhairi ko ta sharri cewa daga wurin Allah take. Allah ya ce istajibu lillahi, ku karɓa kiran Allah, karɓa ma Allah. Idan mai wa'azi ya zo ya yi muku wa'azi, saƙon Allah yake isarwa zuwa gare ku. Istajibu lillahi walin rasuli, kuma ku karɓa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ku karɓa kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, idza da'akum lima yuhyikum, idan ainihin ya kira ku zuwa ga abin da zai raya ku. Ba abin da ka raya al'umma kamar wa'azi, kuma ko wa'azi, wa'azin kira ga tauhidi da kuma sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma shi din na al-Irbadu bin Sariya yake waɗin cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya musu. Ba wani wa'azi daban ba, a'a, tauhidi, sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yasa da ya musu shi, kaji ya ce wajilat minhal qulub, zukata sun ka girgiza, wa zarafat minhal uyun, idanuwa sun ka zubar da hawaye. Fa qulna ya Rasulullah, sai muka ce ya manzon Allah, ka annaha mau'izatu muwaddi'in.
Na'am.
Kai ka ce wa'azin mai ban kwana, kai ka ce wa'azin da kake muna manzon Allah, daga shi ka tahi ka ban mu. To yana yiwuwa haka nan ne, amma in haka ne, fa ausina, kai muna wasici ya manzon Allah, in muna wasiya, mina na kabban muna wanda in mun riƙe shi no problem. Shi fa ausina, kai muna wasiya ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka ji sahabbai ko ba su ce to manzon Allah ka faka ta yanka kuma abincin nan fara muka ci gidanka ba mu san ba suna ce ma abinci wajen manzon Allah ba, gidan manzon Allah ba. Ya ayyuhal ladina amanu la tadkhulu
يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوت النبي إلا أن يؤذن لكم إلى طعام غير ناظرين إناه.
Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kun kai imani, la tadkhulu buyutan nabi, kar ku shiga gidan annabi sallallahu alaihi wa sallama.
Illa an
Illa an yu'zana lakum ila ta'ami. Sai in an yi muku izini ku to ku ci abinci. Ana cin abinci gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba abin duniya bai sha mai kai ba, da an kawo zai ba su. Kuma sun sani. Shi yasa akwai lokacin da ga sallar asuba masallacin manzon Allah ya cika in and out, cike, sallallahu alaihi wasallam. Har wanda zai sallar asuba ranar nan ya zo. Wallahi hadisi yana a Bukhari ai. Malam ya karantar da mu shi cikin Kitabul Magazi ko? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙara sallah, ya kalle sa, ya murmushi. Ya ce, halal labari ya same ku an kawo dukiya Hawazin, dukiya daga Bahrain. To su sahabbai babu munafuci. Sun ka ce eh, haka ne. In wani na sai ce ai kullum muna nan. Kullum ai muna tuwa kuma ƙarya tawa. Manzo Allah ya ce to babu ana cikin wata magana kawai sai da Abbas ya zo. Abbas na zuwa ya ce a bashi dukiya. Manzo Allah ya ce ɗibi mai isarka. Ba duniya ba. Ɗibi mai isarka. Ya ɗiba ya shirya tuwahi ya ƙulle ya ɗibi gudan mai yawa. Ya jinjina ya ji bai ima abin da ya ɗiba ya ƙara. A to ba akwai mutane masu aza shi ba. Ai ka san innal insana khuliqa halu'a.
إن الإنسان خلق هلوعا.
Idza massahu.
إذا مسه الشر جزوعا وإذا مسه الخير منوعا.
Ko riga kun san wanda kuke ai duk haka ai. To shi na Abbas da ya tara tunda akwai masu aza shi ai ko bai iya. Sai ya ce to a aza shi.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a babu mai aza ka ya am. Baba, babu mai aza ka, aza kanka. Ai ishara ce akan duniya kuɗi ba da zahi baki ne. To mi a cikin duniya? Hiya duniya aqallu min al-qalili wa ashiquha adallu min al-dhalili. Duniya ta yi kaɗan zama kaɗan. Mai kambama duniya, mai ɗaukar duniya wata armun azimun, ya yi azallu min al-dhalil, ya yi ƙasƙantacce, wulaƙantacce zama wulaƙantacce. Domin a cikin duniya, tun inda Allah ya nuna ma duniya shiriri ta ɗaya ta aka yi ciki. Kahiri da kuɗi, musulmi da kuɗi. Kahiri da mata, musulmi da mata. Kahiri da mota, musulmi da mota. Kahirin ga da Allah ya ce inna Allah la yuhibbul Allah bai son kahiri ba, amma ya bashi abin duniya ga tun nan ga gano harkar banza ta.
Kafiri.
Amma ranar alkiyama ba wa ɗan gata? Musulmi mumini. Wa zai shiga aljanna? Mumini. A cikin aljannan ma duk ni'imar da an gaba shi kuma sai a bashi sarautar da babu irin ta. Wa idza ra'aita.
وإذا رأيت ثم رأيت نعيما وملكا كبيرا.
Allah ya ce wa idza ra'aita thamma, kai mai sauraron alqur'ani, in ka ga can, can ina?
Aljanna.
Aljanna, Malam Mustafa. Allah ka samu. Amin. Aljanna ba. Wa idza ra'aita thamma, in ka ga can aljanna, ba government house ba, komi ba ni'ima, komi government house. Eh, akwai. Wani ma wani sa shi gwamna ya kaɗa hitowa yana ɗan tiya wani wuri. Wahala ɗaya a ciki. Wa idza ra'aita thamma, in ka ga can aljanna, ba hotel ba, ra'aita na'iman wa mulkan kabira. Wai ba ku ji wa ra'aita na'iman, to lalle zaka ga wata irin ni'ima, wa mulkan kabira, da kuma mulki mai girma, amma ba nan na duniya ba. To shi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Abbas, kowa ne ya zaka kai zaka aza kanka, amma ka ɗibi masu isakka. Ya ce to kai ka aza ne mana, ba ɗana kake ba. Eh, wan baban manzo Allah. Manzo Allah ya ce kuma ba aza ka, ka dai aza kanka. Ishara ta akan duniya wa duk abin da ka ɗauka, in ka ɗiba da yawa to kai ka ɗiba ma kanka. In ka ɗiba ɗan kaɗan to abun nan. Ina je Imamul Ghazali ne an kai Imamul Ghazali ko? Wani malami ne, Imamul Zuhuri in ban manta ba. An kai wuta gaba ɗaya garinsu ya ƙone. Ana cikin wutan wanga ya ɗibi kaya ne ya sheƙa, wanga yana ta wahala. Shi wala duk duniya littafi na gare shi, shi ɗaya na inda ya samo hadisi ya rubuta. Shi ɗaya na gare, ya ɗauki abi ne ya koma can saman ƙaton dutse ya zama ne yana ta kallon. Ya ce, wai ko dai lahira haka za a yi? Eh, wanda ya kaya shi zai wahala. Ya ce ni littafin ga ɗaya ga na koma ta saman dutse. To me za ka tara ma duniya? Ni a cikin duniya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Abbas, ban aza ka, kai za ka aza kanka, ɗauki abinka da kanka. Ya ji bai imai sai ya rage. Ya ji dai wanda yaka iyawa, niki niki ya aza kai ne. Ya kama hanya, manzo Allah ya ta kallo ne, yana ta kallo ne. Sai da ya ɓaci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya dawo kan mutane. Ya ce wallahi ba talauci nake ji muku tsoro ba. To me ya illa talauci? Kai magana golo kuma da gaskiya na. Golo kuma ce talauci ba ciwo ba ne. Eh? Talakanci ba ciwo ba ne. Mista wasu na yin mina na yin hauka ko shirme, shirme ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ni ba talauci nake ji muku tsoro ba. Abin da nake ji muku tsoro, a baza muku dukiya, a shimfiɗa muku dukiya, kamar yadda an ka shimfiɗa ma waɗanda ke gabanin ku ɗora yasosonta kamar yadda sun ka ɗora yasosonta.
A halaka ku kamar yadda an ka halaka su. Ba inda duniya ka kai mutum in ya biye mata illa halaka. To manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama da ya musu wannan wa'azi, sun ka ce ya duk sun san ana samun waɗo ga wurin manzo Allah, kuɗi ana samun wurin manzo Allah, abinci gida ne ake ci, amma wasu ce to manzo Allah in ka ce ina za mu rinka cin abinci, wa zai rinka ba mu kuɗi, wa zai rinka ba mu kaza, wa zai, duk ba wannan ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, sahabbai sun ka tambaye shi, wannan wa'azin naka kamar wa'azin mai ban kwana, to in wa'azin na mai ban kwana ne kai muna wasiya mana. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce usikum bi taqwallahi azza wa jalla, ina yi muku wasici da ku ji tsoron Allah, ku yi taqawa ta Allah mai girma da ɗaukaka. Ko mun san abin da taqawa? Abin da taqawa abubuwa guda huɗu: al-akhadhu bit-tanzil, wal khawfu min al-jalil, wal rida bil qalil, wal istidadu li yawmir rahim. Abubuwa huɗu su at-taqwa. In guda kan rasa ba ka da taqwa. Guda in kan rasa ba ka da taqwa. Al-akhadhu bit-tanzil, riko da saukakken sako. Me ya saukakken sako? Alqur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Yes, zaka sa har da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga sama take. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce an bani Qur'ani da kwatankwaci ne tare da shi, shine Alqur'ani. Ayoyi sun yi bayani akan wannan. To kai riko da su gaba ɗaya, da Alqur'ani da sunna. Al-akhadhu bit-tanzil yasa ga mun laƙe ma malam duk inda ya muna tare da shi. To duk wannan mun gari sai mu ga sai ya ɗan fara tsaya, sai ga ba su ba biyu ɗin da aka nuni ba, wani abu na daban. Tun ana izala haka muke, muna tare da malam. Sai ka ji an ce to ai shi lukuwa in dai kana tare da shi ba a samu. To uban wa cewa ana samun kuɗi wajen wa'azi?
Abin ka kasu wa'azi.
Eh, wai ba daga ganna ba, na jaya wanka. Allah mala akwai takaici. Wai sai ka ga mutum wai in dai ana tare da wani, kai kana da kuɗi ka taimaka suwa mana.
Ƙwarai.
Kasuwa ma ka je ka ɗan kasa abin da za ka kasa sai kai kuɗi. Amma an ce ma miya sana'a kan wai wa'azi, wacce ma wa'azi sana'a ta? Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama kuɗi aka ba su. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam na rasuwa sai sun ka ɗiba, wanga yayi Sham, wanga yayi Basara, wanga yayi Kufa, wanga yayi Misra, wanga haka sun ka yaɗu. Akwai wanda hannan Afirka ya kawo, hannan Maiduguri an ce akwai 'yan kasuwar daga can waɗanda sun samo daga sahabbai sun kawo addini hannan Najeriya. Wani ya biya su. A ai ko tafsiri ya tura mu ya ƙi ba ku kuɗi. Shi wa ba shi kuɗin. Aikin Allah na in ka ce kana yi ka to in ba ka yi ka ta karar da ka ta ka wani na nan ta yi. Wani da ka ta ranna wani na nan ta yi. Billahi lazi nan na kun mu ɗaya na mu uku ko mu huɗu mun ka to abun nan tare da mala aka ɗan gabatar da mu mu almajirai ne kahin ya zo. Billahi lazi ire-iren mu akwai su sun yi 50. Wasu ma sun yi mu kuma muna nan tare da malam. Wallahi wasu mu hi mu 50 haka. Mu muna cikin ƙananan ƙananan 50 ɗin. Ko ƙarya ta. Alaramman mu ya yi mutum 30. Allah. Kakka ce wai su malam Nafi'u su malam Abdullahi wala suna nan mu ma muna da waɗanda mun ka yaye sun haddace Qur'ani. In yanzu mun ka kira su ta waya ba mu rasa mutum bakwai takwas waɗanda sun haddace yanzu mu ce taho kai da kai za a tahiyar za su taho kuma shi ke. Na karar da kar tahiyar karar nan wani na nan tahi. Eh, tahiyar tun ana izala haka aiki. Dan mu ka san izala wa walidin wa ma walada. Mu ba da baya mun ka shigo balle mu gaji. Mu da mu za karewa insha Allah. Eh, insha Allah in Allah muna roƙon Allah, Allah ka tabbatar da mu akan sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wallahi tallahi billahi In ka mutu akan tauhidi, akan sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, wala aljanna zaka shiga.
Kwarai.
Wallahi in ka mutu ba akan tauhidi ba, ba akan sunna ba, to wallahi sai wanda Allah ya da kai gobe alkiyama, sai wanda Allah ya da kai. To su sahabbai ba su tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ni za ka muna ba a imuna wasiya. Manzon Allah ya ce ko riƙe taqwa, kuma shine al-akhadhu bit tanzil, kai riko da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kashi za a baka. To yau wani ba ma kashin za a bashi ba, ai wani abu daban zai sa ya bar abun nan. Wani don neman shuhura, wani don neman kuɗi, wani don neman yabo a cikin addini. Wallahi in kuɗi muka biɗa, ba cikin addini za mu biɗa ba. Ni wallahi in ina son in kuɗi na san wanda zan yi.
Na'am.
Sai dai yan kattata kawai, one to game, one to lose. Ina yan masu table tennis? Doctor, kai ka gane. Allah, eh, akwai hanyoyin kuɗi. Sai dai man kana yuridu.
من كان يريد العاجلة عجلنا له فيها ما نشاء لمن نريد، ثم جعلنا له جهنم يصلاها مذموما مدحورا.
Wa man arada al-akhirata.
ومن أراد الآخرة ومن أراد الآخرة وسعى لها سعيها وهو مؤمن فأولئك كان سعيهم مشكورا.
Wasa. Kun ji ko? Duk wanda ka so kai kuɗi, wato a biɗi dai lahira kawai. Eh, ita duniya ita batunta Allah ya ba ku ita. To mina na cikin duniya, mi haka buƙata? Mina na haka buƙata?
Gaskiya ne.
Kuɗi. To wai kuɗi ko ɗan gwace ba da ɗan su annan yana yi wa. An bayyan kuɗi, kai dai biɗi lahira. Ita duniya dai Allah ya ba ku ita, ga kullun cikinta. Ya ma yi ga biɗan waye ko? Ce ma yanzu, shin yana da mata yanzu? To ga gani, wato ni abin da ka shi yasa shi wancan mai waƙa abin nan mai ta'limul mutalim da ya kawo, na ce hiya duniya aqallu min al-qalil ko wa ashiquha azallu min al-dhalili, ya ce tusimu bi sihriha qauman wa tu'mi fahum yatahayyaruna bila dalil. Eh, ta sihirce wasu mutane, ta makantar da su, fahum yatahayyaruna bila dalili, sai suna ta ɗemuwa babu dalili. Kai na kana da abin ga hannunka, ka koma kana riƙe da shi, amma da ɗata haka shi ya karɓa. To Allah, ina na fito da waya wurin gaban gane ta ba, ga ta riƙe gare ka. Ai abin da ba ka daga hannu shi ya kamata ka riƙa. Ita duniya kana cikin ta, ita batunta Allah ya baka ita. Dan duk wanda ka so ba ka ƙara ma kanka, ba ka ba kanka abin da Allah bai baka ba.
Gaskiya.
Wallahi kana iya ba kanka abin da Allah bai baka ba, amma duniya ya baka, ga ka cikin ta. Wada gwamna ka taka ƙasa, kai ma ƙasar taka ka takawa. Oxygen yake shaƙawa, shi na haka shaƙi. Carbon dioxide shi yake fitarwa, shi yake fitarwa. Ko yana yadda wani abu saɓanin wannan? Ba shi kenan ba, ba ruwa ya ka sha ba. Do Allah ya bar shan ruwa, ya ce kawai abin da ba ruwa ba zai sha. Wa shi na kai ya ƙara shan ruwa, ce kai tunda talaka na sha, ni ma ban sha. To kana cikin duniya, ka samu duniya, me haka buƙata? Lahira ita abba ka gani ba, ita abba ta hannunka, biɗatta biɗatta kai. To don haka ana biɗan lahiran nan da taqawallah, at-taqwa. Da haka sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce ni, ya ce usikum bi taqwallahi azza wa jalla, ina yi muku wasici ku yi taqwa. Nace al-akhdhu bit tanzil war rida bil qalil, da hankuri da dan kaɗan. Da mun kan ku manta ina faɗa mana miya at-taqwa. Kuma na waɗi in baka da guda ba muttaki kake ba. Eh, kawai dai ka ɗan kama hanya, yi ƙoƙari ka tohaye sai ka zama muttaki. Al-akhdhu bit tanzil, riƙo da Qur'ani da hadisi, wal khawfu min al-jalil, da tsoron Allah. At-taqwa ha huna.
Rida bil qalil.
Al-akhdhu bit-tanzil wal khawf min al-jalil, shi annabi.
Na'am.
Wal khawf min al-jalil.
Na'am.
Da tsoron Allah, shi al-jalil Allah, ji tsoron Allah. Duk inda ka te ji tsoron Allah. War rida bil qalil, da hankuri da ɗan kaɗan, dan abin da Allah ya baka shi ɗin nan, baka iya ƙara ma kanka, baka iya ba kanka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Abdullahi dan Abbas, da duk mutanen duniya za su taru don su amfanar da kai wani abu, wala ba su amfanar da kai da komai sai abin da dama Allah ya rubuto za ka amfana da shi. Duk abin da ga Allah ya wani abu ya shigo hannunka, ko wannan lokacin kakka damu, kwantar da hankalinka, ka ya dai shigo hannunka ko, to wanda ya baka shi ya Allah ya sa shi kawai ya zama wasiɗa, amma Allah ya riga ya rubuto cewa yana cikin arzikinka.
Na'am.
In ba haka ba, ai abin da arrizqu arziki ma tahtaju ilaihi nafsu wala ta'ishu illa bi, abin da rayuwa take buƙata kuma ba ta rayuwa sai da shi, shi arziki. Shi yasa haga wani zai iya tara kuɗi sun kai biliyan 10, zai iya tara kuɗi sun kai naira miliyan 10 ko 10,000, amma ko rabin su zai ci sai ya mutu. Wannan abin da ya ci shi a arziki ne, wannan abin da ya tara shara ɗaya ta, wallahi kuma hisabin suna can Najeriya ne, wacce shi tara su. Kuma galibi ba kowa zai canya abin da ya tara ba. Wani zai iya tara ya mutu cikin accounts ne a ga naira miliyan 50, kuma daga samun su zuwa fara cin su bai ci miliyan 10 ba ya mutu. Saura miliyan 40 da wani abu suna account, kuma hisabin suna can su yana jira ne gobe alkiyama don shi ya tara su. Amma ne arziki ne ɗan abin da ya ci ɗin nan. To ka yi hankuri da ɗan kaɗan mana, wa rida bil qalil, da hankuri da ɗan kaɗan, wal istidadu li yawmir rahim, da tattali don gobe alkiyama. Shi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce na ɗaya su riƙo da mi da attaqwa. Attaqwa, usikum bi taqwallahi azza wa jal, ina muku wasici da tsoron Allah, taqwa ta Allah mai girma da ɗaukaka. Ko wasam'i wa ta'a, da ji da ɗa'a. Wa in ta'ammara alaikum abdu, ko da ku an shugabantar muku da bawa, bawa a ce shi ya shugaban ku, shi ya sarkin musulmi, sarkin musulmi a ce bawa an ka ɗauko muku, ba kowanne da an gare ku ba, to ku yi ɗa'a gare shi, shi ma wanda ku yi ɗa'a gare shi. Amma wace irin ɗa'a? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisin Ali bin Abi Talib ya ce la ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq. Ga hadisi nan cikin arba'una an biya su dare a hadari kowa da farko farko ma la hadisi ne la ta'ata li makhluqin, ba a da'a ga kowane makhluqi fi ma'asiyatil khaliq, wajen sabon Allah. Duk wanda ya kira ka ga sabon Allah, ko babanka na ka bi shi, da ka bi shi to shikenan, gobe sai ko koka ubanka ranar alkiyama. A wannan gabar ga azumi nan na approaching. Mun san cewa galibi idan an ga wata ana samun matsala tsakanin makarantarmu da ɓangaren mai alfarma sarkin musulmi. Wala ba mu da matsala, ko malaminmu bai da matsala. Dan baka taɓa jin an ce sarkin musulmi ya yi sanarwa an ga wata ba, Malam Musa Loko ya tara mai ce kan ku ɗauki azumi. Baka taɓa jin an ce an yi sanarwar wata ba a aje azumi, Malam Musa Loko ya tara mai ce kan ku aje ku tomaye 30. In ko akwai shekarar da wani ya taɓa ji a nan rugarwar Malam ya tura faɗa mana wace shekara ta. Akwai? To la babu. Amma so nawa ake cewa an ga wata, sai a samu kuma mai alfarma sarkin musulmi ya ce bai yadda ba. Bai yadda ba. Shin ya bai yadda da shi ba?
Ganin ko a ɗauka.
Ganin ko a ɗauka. Saboda maganar dunƙule take.
To kaga waɗanda ke biya ido ya kamata su bincika mina na bai yadda ba. Bai yadda a ɗauka ba, to ai daman ba shi aka wa azumin ba. Bai yadda da an ga wata ba saboda ni. Saboda ba musulmai sun ga watan ba, saboda ba mutane da yawa sun ga watan ba, ko kuma saboda ni. Amma an binciko an gano suna kai labarin an ga wata bayan ƙarfe 9. Shi kuma mai alfarma sarkin musulmi ya ƙara da 9 ta wuce an rufe karɓar an ga wata. To wacce in ƙarfe 9 ta yi an rufe ganin wata. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam har wansa yake wasu sun taho da labarin an ga wata, ya ce a aje ainihin azumi kuma an yi amfani da ganin watan su. To wacce ƙa'ida ta malamai ta ce dole dole a kawo labarin ganin wata kahin ƙarfe 9? Wacce ƙa'ida ce? Da haka wala mu ba mu da matsala. A'a, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam game da ɗauka azumi da aje azumi cewa yayi a hadisin Abu Huraira, sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi. Ku ɗauki azumi, ku yi azumi don ganin wata. Don ganin wata, kuma ba dole sai ka gani kai ka ce wai ai ni ban gani ba. To in ka ce sai ka gani, in kuma sai ya gani, shi makaho kai azumi. Wanda a gida da kai azumi sai can 6 ga wata, wata ya ɗago ya ce a to mu fara azumin mu na yau. Sumu li ru'yatihi, ku yi azumi don ganin wata. Wa aftiru li ru'yatihi, kuma ku aje azumi don ganin wata. In kuma an yi girgije a kanku, an rufe watan ba ku gane shi ba, to ku kaddara mai 30, tunda kwana 29 yake yi, 29 ga wata ba a ga wata ba, to shikenan sai ku kaddara mai 30 gobe kawai sai a aje azumi bayan an yi 30, dan ba a yin azumi 31, wata bai 31, wata 29 ɗaya kai. In an yi muku girgije ku tohwaye shi, ya tohwaye 30. Amma nan Sokoto akwai shekarar da wata ya kwana 28. Ai ba ku mance ba ko? Wace shekara ta ma? Ba daɗe ba, kamar shekara 6 da sun ga wuce. 19 ga layya ne ko? Eh, abun ga Zulƙada ko? Haka ɗaya an ga alamun to Saudiya sun ga wata 29 gare su. Nan Sokoto kuma 28 ga wata aiki. Amma ga kiran mai alfarma sarkin musulmi. Mu wallahi ga kiran mu wanda muka biya na sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko lokacin 29 ga wata. To 28 ga wata idan an ci gaba da kiran kuma ga Makka su kuma ranar na 29 ga watan su sun gane kuma ranar nan kuma sun ce gobe 1 ga wata. Da an fara ƙidaya nan da kwana 9 za a yi hawan Arafa, kuma can aka yinta. Sai an kai sanarwa a nan Sokoto cewa to a ɗaya aje azumi, kai sorry na ce aje azumi, a ɗaya buge ta gobe 1 ga wata. To Allah, wanda irin wata na musulunci ka wata ka kwana 28. Ni ina da kalanda har yanzu na ɓoye ta na aje, tana nan cikin abin nan. Na aje ta. Eh?
February.
To ko February ya ta kwana 20 da abun nan. Wata rai da takwas, leap year kuma ya da 9. Eh, to wanda kaga in leap year na in kuma dai mun bi kwana guda ba mu san wani. Malam, addini ake yi, wallahi duk ka bari wani ya yaudare ka akan addinin ka, wallahi gobe baka san wanda za ku yi da Allah ba. Wasu jahilai sai su rinka cewa wai bin na gaba bin Allah. Bin na gaba bin Allah, la ta'ata li makhluqin fi ma'asiyatil khaliq, akwai shi cikin Akhdari. Ba a biya kowane makhluki wajen sabon Allah. Wannan kuma sabon Allah ne. Allah ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ku yi azumi don ganin wata, ku aje azumi don ganin wata. Sai ka ce ba za ka bi Allah ba, ba za ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a za ka bi mai alfarma sarkin musulmi. Mai alfarma sarkin musulmi ga kuma ba hadisi ya jawo ma ba.
Ya yi magana ko sai su ce Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu.
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم، كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah.
يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم.
Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kun kai imani, ati'u Allah wa ati'ur rasula, ku yi da'a wa Allah, ku yi da'a wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ya ce wa ulil amri minkum, da ma'abuta shugabanci a cikin ku, ma'abuta al'amari a cikin ku. To a nan akwai matsala ga wasu waɗanda ba su zuwa makaranta. Ulul amri minkum yana ɗaukan malamai, kuma yana ɗaukar sarakuna, ko ba haka ba? Amma lokacin da aya ke sauka, waɗanda a sarakuna kuma suna an malaman, suna alƙalan, ko ba haka ba? Kuma su an limamman, ko ba haka ba? To idan nan gace wa ulul amri minkum ana nuhin sarakuna, to wannan sarakuna dan aikin ya ɓaɓɓalle. Yanzu sarki daban, alƙali daban, liman daban, mallan daban, alƙali daban. Wa ulul amri minkum lokacin da aya ke sauka duk haɗe aiki. Bayan wucewar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an bar saukar da alƙur'ani, wa an shugaban musulunci? Abubakar. Wa an limamin musulunci? Wa amirul haji? Wa kwamandan haji? Wa shugaban ƙasa? Wa alƙali? To yau fa, yau alƙali daban, wannan daban, wannan daban. Shin idan ka ce wa ulul amri minkum malamai ake nuhi, kai ƙarya? In ka ce sarakuna su ulul amri minkum, kai ƙarya? Yasa in kun ka ce wa ulul amri minkum sarakuna, sai mu ce eh, su aka nuhi. Amma ka ji dai yanda na lokacin suke, eh, sun cika duk waɗanga sharuɗa. To duk da sun cika wannan sharuɗa, sai Allah maɗaukakin sarki ya ce fa in tanaza'tum fi shay'in, idan kun kai jayayya akan wani abu na addini, farudduhu ila Allah, to kuma yadda shi zuwa ga Allah, war rasuli, kuma yadda shi zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma ba ƙara haɗin ulul amri minkum ba. Malamai sun ka ce abin da yasa ba ƙara haɗin ulul amri minkum ba, ko malamin kana ko basaraken kana, yana jagorancin ka ne akan karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Qur'ani da hadisi. Da ya kauce to kauce mai, dan halaka ka zai. To kuma farkon ayat, ya ayyuhal ladzina amanu atiiu Allah, Allah ce ku yi da'a wa Allah. Ati'u, ati'u Allah, ati'u fi'li na amri ko fi'li amri, ati'u ka san yana karewa da sukun ko? Shi yasa ne yazo da hasbu ko? Ati'u, ati'u Allah, ku yi da'a wa Allah. An waɗi fi'ili ko ba waɗi ba? Sai ce wa ati'ur rasula, kuma ku yi da'a, an ga ƙara waɗin fi'ilin, ko kuma ku yi da'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma da an ka toga malaman ko kuma sarakunan, duk wanda ka fassara shi ya ulul amri minkum, ba a ce ba a kawo fi'ilin ba, sai an ka ce wa ulul amri minkum. Wawun ɗaya an ka kawo, wawul azabi ɗaya an ka kawo, kuma akwai abin da an ka rage ga ainihin jimlar baya. Me yake nuna ma? Su waɗannan ulul amri minkum in sun bi Allah na za a biyan su, in ba su bi Allah ba ba a biyan su. Sannan kai ba ka jin kunya a ce ka bi wani mutum irin ka wanda ka tsugunawa ya tutu, ka ban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Eh, Wallahi ya kamata mu san abin da muke. Allah ya ce fa in tanaza'tum fi shay'in, idan kun yi jayayya akan wani abu, farduhu ila Allah war rasul, kuma yadda shi zuwa ga Allah, kuma yadda shi zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, in kun kasance kun yi imani da Allah da ranar ƙarshe. Zalika khairun, ya ce wannan shi a mafi alkhairi, wa ahsanu ta'awila, kuma shi a mafi kyawun fassara. Me a mafi kyawun fassara? Abi Allah, abi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa a nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musu bi, ya ce ainihin wa in ta'ammara alaikum abdun, ko da an shugabantar muku da bawa, wata ruwaya baka fata ko, to kan ku ce ai abun nan ko baki na ko hari na, inda yana jagorancin ku zuwa ga biyar sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ku bi shi. Ko hari na ko mai kuɗi na ko mai ko wani iri na, in bai jagorancin ku zuwa ga sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ku bar shi. Ba abin biya ba ne. Na haka ba mu inkarin zaman mai alfarma abun nan. A mu duk wa'azin da muke yi saboda ya kai kunne ne a gyara harkar addini, ba ta kowa ta ba, ta Allah ta. To a yi ta wajen aiko ɗan aike ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fa innahu man ya'ish minkum, domin yanda lamari yake, duk wanda ya rayu a cikin ku, duk wanda Allah ya tsawon rayuwa, fa sayara ikhtilafan kaseeran, to zai ga saɓani mai yawa. Saɓani mai yawa za ka gani. Ana ganin saɓani mai yawa ko ba a gani? Kai kana ƙoƙarin cewa Allah maɗaukin sarki ya ce, manzon Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam, wani na ce ma a to ai malam wane ga wani ya ce. An samu saɓani ko ba a samu ba?
An samu.
Shi malam wane ga bai sawa bai hisuwa. Allah da shi adda rububiyya, shi adda uluhiyya, shi adda al-asma'u as-sifatu waɗanda suke al-husna. Amma kana ce mai Allah ya ce, manzo Allah ya ce, shi kuma yana cewa malam wane ya ce. Malam wane ga kuma bai sawa bai hisuwa. Kai ne ma ba shi ya halicci kai ne ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma shi Allah ya aiko shi, ya ce ga wanda za a yi. Kai kana ce mai haka, shi yana ce ma a'a ga wanda an ce. Ya ce to ai ku yan lukuwa, kai wala ba lukuwa muka biya ba. Eh, malamin mu na tun muna yan ƙananan yara abin da yake karantar da mu Allah ya ce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce. Shin don Allah mun yi ma kanmu adalci yau da ranar ɗaka mu ga abin da yake karantar da mu na sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu te zuwa ga wani abu na daban? Mu wallahi akan wannan tafiya, kusan makarantar mu har da magana tsaro tana magana a kai sosai ko? Duk Najeriya ba makarantar da ke tsanantawa ta buɗe wuta ta faɗi gaskiya game da tsaro kamar makarantar mu. Wala duk Najeriya ban ɗaya da kowace makaranta ba. To wala wanda kaga malam na jagorancin mu akan sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wallahi da akwai wani tanadi da malam ya muna, Malam Mustapha, na ainihin tanadi na shiri wa a'iddu lahum mastata'tu, ya ce mu to mu te Sambisa mu yaƙi Boko Haram, ko mu te dajin Zamfara mu yaƙi bandit, wallahi za mu tafi. Duk kwantar da hankalin kai daga cewa mu bar sunnan manzo Allah, kuna taya kuna biyan duk kwantar da hankalinka, wallahi inda akwai tanadin da malam yayi muna na wa'iddu lahum mastata'tum min quwwatin, billahi alazim, dan nan ya ce mu wuce dajin Zamfara mu yaƙi bandit, wallahi sai mun zo. Dan nan ya ce mu wuce dajin Sambisa mu yaƙi ƴan Boko Haram, wallahi sai mun zo. Mutuwa ai guda ce. To ko yawon da muka zuwa na wa'azi ka ga mun te dajin da kai ka san hannun Allah muke. Malam ya ce kuma nan za a kwana mu ci yayi dai same na wa tsana. Ba mu gudun mutuwa, ba mutuwa muka gudu ba. A kai mu abin da muka so Allah ya karɓi ɗan aikin da mun yi gobe alkiyama, ya sa mu da shi cikin mizani, ya ƙara muna da afuwoyi ne da kuma rahama ta mu shigewar mu aljanna. Wa afuwallahi awsa'u kulli shay'in فلولا العفو دمنا في الغرام. ونسأله السلامة والنجاة، تعالى الله خلاق الأنام. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.